A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Liman yayi magana akan zikiri yau, yake cewa kamar yadda Allah ya halicci gangar jiki da ba za ta iya rayuwa ba sai an bata abinci da abin sha, haka ma ya halicci ruhi a jikin gangar jiki, wanda shi wannan ruhi shi ma yana buƙatar abinci da abin sha. Kuma abinci da abin sha na ruhi shine ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce babu kuma yadda za a yi gangar jiki ta rayu rayuwa ta daidaito ba tare da tana ambaton Allah Maɗaukakin Sarki ba. Kuma ita wannan ambaton Allah rayuwa ce ga wannan ruhin. Ko da mutum mutuwa yayi, ruhinsa yana fita ne daga jikinsa, amma ruhin yana tafiya ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da rayuwa a can. A can ɗin ma kuma abin da yake ci gaba da raya shi rayuwa ingantacciya ita ce ambaton Allah har a cikin aljanna. Kamar yadda liman ya faɗa, mutanen aljanna Ubangiji yana kimsa musu ambaton Allah kamar yadda yake kimsa musu numfashi, ba sa gajiyawa. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wato wa akhir da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin, tahiyyatun fiha salamu wa akhir da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wato gaisuwar mutanen aljanna in sun ga junansu shine salamu salamun, aminci ya tabbata a gare ku. Ubangiji ya cire damuwa da baƙin ciki da hassada da duk wani ciwo na zuciya a cikin zukatan 'yan aljanna. Idan suka ga kansu a cikin aljanna, sai dai suna yi wa kansu murna da farin ciki. Babu abin da za ka gani a wurin wani a ranar lahira a cikin aljanna ka ji wai kana jin abun nan ya ɓata maka rai, sai dai ya faranta maka rai. Sannan kuma kullum suka juya damansu da hagunsu sai dai su gode Allah. Kuma ita kalma ta subhanallahi automatic ce a wurin 'yan aljanna. Ita ce kalmar duk abin da suke so in suna son wani abu a cikin aljanna, to yadda za su ce ina son kaza, to ba wai haka za su faɗa kamar ka ce kana son lemo ko kana son ruwa ba, kawai kawai cewa za ka yi subhanallah. Kana ce subhanallah, abin da kake so zai zo wajenka ko menene shi. Haka zancen 'yan aljanna yake. Allah mun gode maka. Sannan kuma liman yake cewa annabawa sun kasance duk lokacin da suka shiga cikin wani hali, to suna tsarkake Allah Maɗaukakin Sarki kuma su nemi ɗauki daga gare shi. Kamar suka ba da misalin a cikin Alƙur'ani, Annabi Yunus ɗan Matta, Ubangiji ya ce wa zannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alaihi iz nada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Haƙiƙa Annabi Yunus ya bar mutanensa cikin fushi, amma kuma sai kifi ya haɗiye shi. Yayin da kifi ya haɗiye shi, sai gashi a cikin duhu na teku yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya ce falawla an kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ba dan shi Yunus ɗan Matta ya kasance mai tasbihi ba ne, mai tsarkake Allah, wallahi da ya ƙyale shi ya zauna a cikin wannan cikin kifin har ranar tashin alƙiyama. Wannan shine punishment ɗin da Allah ya yi masa. Amma kuma yana wannan tasbihi, Ubangiji ya ji tausayinsa, ya kaɗo kifin daga cikin teku ya kawo shi gaɓa, ya amayar da shi, ya koma kuma ya je ya rayu. To wannan misali ne da yake nuna maka cewar ga annabi ya faɗa cikin kurkuku da Allah ya jefa shi, kurkuku har guda nawa? Har guda biyu, ga kurkukun kogi, ga kurkukun cikin kifi, amma Allah Ubangiji ya fito da shi. To ina kai da kake wata yakka a duniya, kana yawon ka, kana kaiwa kana komowa, don wani ɗan abu ya same ka wai ka ringa wani damuwa ka hana kanka sakat? Ko ma kai tasbihi ka roƙi Allah, Ubangiji Allah sai ya yaye maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya sahabbai wata rana, yake cewa da su, ɗayan ku ba zai yi wa kansa abin da zai samu lada 1000 ba? Sai wani sahabi ya tambaye shi, kamar ya za mu samu lada 1000 ya Rasulallah? Sai ce ku ringa cewa duk wanda ya faɗi subhanallahi wa bihamdihi sau 100, don Allah da ya gina wa kansa lada 1000 a rana. Haka wata rana matarsa Juwairiya ta yi sallah asuba, ya fita ya batta, har ya je abubuwan da zai ya dawo lokacin walaha, ya tarar da ita tana zaune dai a inda take zaune tana ta lazimi. Ya ce har yanzu kina nan dai baki tashi ba? Ta ce ina nan ya Rasulullah, ban tashi ba. Sai ya ce kin ga ni a fitan nan ta na faɗi maganar da ladansa ya fi wanda ka faɗa. Ta ce menene ya manzo Allah? Ya ce da ita subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Da haka wannan kalmomi ne masu sauƙi, masu lada, kuma Allah yana son su, kuma suna da nauyi a cikin mizani. Da haka mu kasance muna koyaushe ambaton Allah, kuma ibada ce ba ta da wahala, ba ta da lokaci, ko a ina ne ka ringa tuna Allah kana ambatonsa, kuma kana ƙara wa kanka lada har Ubangiji Allah ya sa ka gamu da shi, kana mai yarda da shi, yana mai yarda da kai, kuma yana yaye maka ƙunci, yana ƙara maka samun kusanci.